أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan shine sako na biyu game da makwaɗaitan malamai, malaman da ba sa ƙaunar arewacin Najeriya balle al'ummar su. Ba su damu da jinanan mutane da ake zubarwa ba a Zamfara, Sokoto, Kaduna, Katsina, Kano, Jigawa da sauran sassa na Najeriya. Duk da yake jihar Jigawa ba ta cikin jihohin da abubuwan suka matsa. Ba su damu da wannan ba. Ba su damu da dubunnan mutane ba da yunwa ta kashe a ƙasar. Jiya nake jin shirin su Bulama Bukarti. Edita yana cewa ainihin wato a hasashen da aka yi, an gano wato inda aka yi ambaliyar ruwa, girgizar ƙasa, gobarar daji a 'yan kwanakin nan a Faransa, Birtaniya, Algeria da sauransu. Dubunnan mutane sun mutu. To a cewarsa, da za a dawo a bibiyi, a yi nazari, a yi bincike akan mutanen da yunwa ta kashe, sai an samu mutane masu tada hankali, yawan ya wuce hankali a Najeriya tun bayan cire tallafin man fetur, ga baki ɗaya yunwa ce ta kashe su. Wannan yana nan a cikin hirar da Sa'udu Bula Bukarti suka yi ajiya a fashin bakin da suka yi ajiya da daddare.
Taliya ko ka karɓa
ko ka jefa kanku masifa, Allah ya isa.
To abin da nake so in ba da sako a yau shine, kamar da wancan karin muka ce ana so a yi amfani da mutum biyu. Sanata Abdulaziz Yari, shi aikinsa shine farauto ƙuri'un malamai, yin amfani da malamai domin su farauto talakawa, su farauto ƙuri'un talakawa. Ali Nuhu daga ɓangaren 'yan fina-finan Hausa, ana so shi kuma ya amfani da 'yan fina-finan Hausa wajen farautar ƙuri'un talakawa. Waɗannan rukunan biyu su ne rukunai mafi tsada da bayan tashin hankalin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ga cewa za ta yi tana tambal-tambal za ta faɗi, to da su take so ta yi amfani. Talakawa su gane daga yau, kafin nan, daga nan da nake magana har zuwa bayan zaɓe, ka yanke kowace irin alaƙa ta sauraron wani malami idan ya magana akan siyasa, matuƙar wannan malamin ka san ra'ayinsa shine tallata waɗannan. Ka yanke alaƙa da sauraron kowane ɗan fim wanda ka san manufarsa shine tallata Bola Ahmed Tinubu. Ko ka ji, ka kaddara a ranka kawai ƙarya yake, ko bai taɓa ma ƙarya ba, ka kaddara a nan yau malam ƙarya yake yi. Ko bai taɓa yi ba ƙarya ba, ka kaddara a nan yau malam ƙarya yake, kuɗi aka bashi. Shi ma wannan ɗan fim, ko da kana ɗaukar shi a mutumin kirki, ka kaddara daga yau ya zama mutumin banza, kuɗi aka bashi. Kawai zaɓen nan kake jira rana ta zo ka zaɓi 'yanci, ka zaɓi abin da zai ceci al'ummarka. To saƙon da nake so in ba da a yau shine, ko kun san cewa yanzu an ɗauki wato kwangilan malamai? Kun san me aikin da aka ba su? Task ɗin da aka ba su, mission ɗin da aka ba su shine su ɗauke hankalin mutane daga batun cire tallafin man fetur. Kun san tun da mai girma Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa yayi magana akan cewa zai dawo da tallafin man fetur, babu abin da ya tashi hankalin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu irin wato wannan maganar da Alhaji Atiku yayi cewa zai dawo da tallafin man fetur. Sun bi dukkan matakan su lalata maganar. Abdulaziz ya fito ya raddi, Tinubu ya fito ya raddi, yan kuci babu mu sun yi raddi, amma wannan bai canja ra'ayin talakawa ba. Kullum talakawa sai ƙara dafefi suke, suna ƙara goyon bayan wannan ra'ayi. An ce ma Atiku abin da ya faɗa ɗin yaudara ce, ai da can yana da ra'ayin cewa zai cire. To yanzu da Atiku ya fito ya yi magana, ya faɗi cewa zai da tallafi, ya ce idan mabiya Bola Ahmed Tinubu sun kai 100,000, ba za su hana shi da tallafin man fetur ba. Allah ya tabbatar mana da wannan abu. To ni dai a wajena, kamar da nake gaya muku, ban ce ku zaɓi kowa ba, ku zaɓi mutumin kirki, ku zaɓi wanda zai ceto yankin ku. A saƙon da nake bayarwa, kamar da na faɗa, wasu malamai ake so za a yi amfani da su yanzu. Aikin su yanzu shine kafin su fara campaign su ɗauki hankalin mutane daga maganar Alhaji Atiku ta tallafin man fetur. Wannan maganar babu abin da ya taɓa tayar da hankalin Tinubu irin wannan abin da zai ƙarfafa abin da na gaya muku. Da Allah ku saurari wannan maganar. Yana da kyau mu koma mu ɗauko wani ɓangare na wacce hira ta Sa'udu Bulawa Bukarti, mu ji yanda suka yi magana akan yanda hankalin Tinubu ya tashi, yanda hankalin APC ya tashi. Babu abin da ya tada musu hankali sama da cire tallafin man fetur, saboda su kansu sun san ba su taɓa zalunta talaka da wani abu irin cire tallafin man fetur ba. An cirewa talaka rabin farin cikinsa, an cire masa rabin kwanciyar hankalinsa, an cire masa rabin zaman lafiyarsa, an kwantowa talaka musibu da bala'ai wanda bai taɓa gani ba tun da uwarsa ta haife shi. Sheikh Albani Zaria, Allah ji kansa, ya ce a baya in aka kuskura aka cire tallafin man fetur, za a ga bala'i da musibar da ba a taɓa gani ba a tarihin Najeriya. Kuma ga yanzu muna gani, wallahi gashi yanzu muna gani, mutanen da suke mutuwa da yunwa Allah kaɗai san adadin su. Da haka yana da kyau mu ɗauko wani ɓangare na wannan hira mu ji don mu gane munaficcin waɗancan malamai. Malami yanzu yana baza malin malin, ina ta Abdulaziz Yarin murna, ina ruwanmu da ta ɗan APC murna? Kai da kake taya shi murna, ka goyi bayan Tinubu ne. Kana ra'ayin Tinubu ya zarce ya ci gaba da azabtar da talakawa. Kana da ra'ayin a ci gaba da garkuwa da mutane, baka damu ba. Kana da ra'ayin a ci gaba da sace tattalin arzikin ƙasa, baka damu ba. Kana da ra'ayin ƙasa ta faɗa cikin kowace musiba, baka damu ba. Abin da kake damu shine me aka baka. Tunda an baka shikenan, kana ra'ayinsa, kana taya shi murna. Don haka ka je ka taya shi murna kai kadai, ra'ayinka ne, ba ra'ayin talakawa ba ne ba.
Baka wakilta kowane talaka a Najeriya. Da haka ka fita kai maganar ka, ka je duk inda zaka je ka faɗa, amma talakawan Najeriya ba za su zaɓi jam'iyyar da za ta jefa su a cikin yunwa da kishirwa da bala'i da rashin tsaro ba. Talakawan Najeriya 'yanci suke nema, 'yanci suke nema. Lokacin yaudarar munafukan malamai, makwaɗaitan malamai ya ƙare. Lokaci ne na neman 'yanci. Dama ana darata malamai ne an zaci sunan Allah ne. Idan ta bayyana malami ba Allah yake bi ba, kwaɗayi ne a gabansa, wata guntun daraja ta rage masa? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ada in aka zagi malami zuciya ta tafarfasa take, hankali na tashi yake. So da yawa a cikin malamai akwai malamin da in ka taba shi a ranar, inda daddare ka taba shi, wallahi ba zan yi bacci ba. Wallahi ranar kwana nake ina tunanin me zan faɗa dan in bashi kariya. Idan na wayi gari a yinin ko na bashi kariya, bana natsuwa, na dinga tunanin me zan ƙara idan in kare shi. To irin wannan malamin idan ya canja ra'ayi da kare addini, saboda dama kana kishin sa ne, saboda ka zaci addini yake kishi, sai ta bayyana cewa aljihunsa kawai yake kishi, bai damu da ƙasar ka, bai damu da yankin ka ba. Sannan zai iya fakewa da addinin da kake zaton yana da shi ya yaudari talakawa su fada cikin wahala dan buƙatar su ta biya. Ko da haka yana nufin sunan addinin zai ɓaci, shi bai damu ba. Kishin sa ɗin me za ka yi? Ire-iren waɗannan malamai yanzu, da irin su Soja Boy, 'yan iskan gari, da irin su G-Fresh da makamantansu, idan za su sa irin waɗannan malaman daga nan har su sa su a cikin wayoyinsu, daga nan har bayan zaɓe suna zabga musu ashar, ban damu ba. In za su yi ta zagin su, ban damu ba. Shi yasa lokacin da Soja Boy ya zagi Sani Yahaya Jingir, na ce ba na goyon bayan zagin nan, ba na goyon bayan cin mutunci na, amma wallahi na ji daɗi a raina. Na ji daɗi domin duk wanda ya yarda da cewa ya fi gamsuwa da sunan honorable sama da sunan malam, ya yarda ya jagaliyanci irin na 'yan iskan gari, ya fito ya kare azzaluman 'yan siyasa, ya haɗa manufofinsu don abin da za a bashi bayan ya san ƙarya yake yi, to wace daraja ta rage masa? Wace darajar shi zaka kare? Wani mutuncinsa zaka kare? Idan har mun yi lalacewa da cikin malamai yau ɗan duniya irin Soja Boy ya fi su kishin talaka, wallahi tallahi mun ji kunya ta ƙarshen ƙarshe. A samu ɗan duniya irin Soja Boy ya fi su kishin arewa, ya fi su kishin al'umma, kawai abin da za a ba su suke kwaɗayi. Billahi allazi la ilaha illa mun yi ɓarewar da ba za a tsince ba har abadan abada. Shi sa na faɗa, ko da nan gaba Allah ya kawo wasu shugabanni daga cikin kiristoci masu tsatsauran ra'ayi sun gane mana azaba, kar ku zargi kiristocin, ku zargi waɗannan malaman. Saboda me? Rigar malinta suke bazawa, suna fakewa da addini, suna janyo ƙiyayya a cikin ƙasarmu. An tsaye da ɗan takara musulmi, can ma su ma sun ce wancan musulmi ne, amma sun da sun ce kada a yi musulun musulun. Da in ka tsaye da ɗan takara kirista na musulmi, can sai a zaɓi musulmi, ka zaɓi kafiri. To sai Allah ya jarrabe su, duk 'yan takarar musulmi ne. Kyale Peter Obi, dan haɗa Atiku da shi wannan a wancan lokacin ma ga Kwankwaso da shi wannan Tinubun, sai suka ce ai abin da musulmi biyu zai ɗaya ba zai ba. Allah ya tsinewa masu wannan fikira ɗin. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shi shi kadai ne ya da addinin musulunci, shi shi kadai ne ya gayyato musulmai suka yi yawa. Addini gaskiya, wato ku gane wannan fa, gaskiya tana tare da wanda yake akan ta ne ko da mutum ɗaya ne, ba wai yawan mabiya ba. Gaskiya tana tare da wanda yake akan ta ne ko da mutum ɗaya ne, ba yawan mabiya ba. Da taron yuyuyu wanda ɗaya kwakwara, ku ɗauko bara gurbin musulmai maciya amana mayaudara ku ɗora su a matsayin shugabanninku. Wala gwanda ku ɗauko musulmi ɗaya kwakwara ko kirista ɗaya kwakwara ko ba ma guje ɗaya kwakwara, wanda shi kawai addini ne kuka rabu da shi, amma a kishin ƙasa kun haɗu, a kishin talaka kun haɗu, a gaskiya da amana kun haɗu, a sauke nauyin amana kun haɗu. To wannan ka zaɓe shi shine yafi alheri da ka zaɓo wanda zai fake da sunan addini duniya ka cikin wahala. Idan ku har za mu yi haka, sai mu yi mu baya a irin su Muhammad Yusuf. Su Muhammad Yusuf da suka tashi ta suka irin aikin annabi suke yi, suka fake da malinta, suka janyo hadisai, suka halatta jinanan mutane. Yau idan muka ce za mu fake da farkon da addini, duk sai mu zama 'yan ta'addar Boko Haram. Su ma da addinin suka fake. Da haka ba wani mayaudari maha'inci da zai zo da rigar malinta ta yaudara yaudare mu. Abin da zai sa ku gane cewa matsiyata mayaudara ne, za su shekara suna kafirta juna. Malamin Tijjaniya ya kafirta na Izala, na Izala ya kafirta na Tijjaniya, su ci mutuncin juna, su zakarci juna, su haramta cin yankan juna, su haramta bin juna sallah, su haramta halartar jana'izar juna. Amma kuma ƙarshe sai su haɗa a ƙarƙashin teburin tallata wani ɗan siyasa. Kaga suna runguma juna, suna hotuna, kaga suna ƙaunar juna, kaga suna son juna, suna bawa juna kariya. Da bayan an yi wannan haɗakar ta siyasa, da ɗayansu zai fito ya soki ɗariƙar ɗaya ko aƙidar ɗaya, ba zai iya masa martani ba, saboda dama suna juna martani akan doron buƙatun su tun farko. To yanzu buƙatar da suke nema a ƙarƙashin addini ta tara kuɗaɗe da bata samu a ƙarƙashin addini ba, ta samu a ƙarƙashin siyayya, a ƙarƙashin siyasa. Me rage musu saboda su ƙaunaci juna? Dole za su ƙaunaci juna tunda buƙatar su ta biya wajen karɓar kuɗaɗen 'yan siyasa. Ya Ubangiji, muna tawassuli da sunanka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, duk wani makwaɗaicin malami da ya karɓi kuɗin wani ɗan siyasa Zai tallata talaka shi bayan ya san wannan ɗan siyasan ba alheri ne ga talaka ba? Ya san da ba a bashi wani abin duniya ba zai yi shi ba. Allah ka takaita kwanansa, ya Allah. Allah ka takaita kwanansa, kai mana maganinsa kowa yi shi. Allah ka cire mai kwarjini a zukatan mutane, ka cire masa daraja a zukatan mutane, ka sa wa mutane tsanarsa da kinsa, ka sa maganarsa tafi kashi ɗoyi, ka cire masa kowace irin daraja. Idan zai hau duk motocin duniya, ka sa mutane su kalle shi a wulakance. In zai sa dukkan rigunan duniya, ka sa mutane su gan shi a wulakance. Da haka muna Allah wadai, muna Allah wadai, muna Allah wadai da abin da wasu makwaɗaitan malamai suke ƙoƙarin yi a wannan lokacin. Muna roƙon Allah ya ji kan talakawan da ake kashewa, ya ji kan talakawan da aka hana su tsaro, aka hana su cikakkiyar lafiya, aka hana su cikakken ilimi, aka hana su cikakken abinci, aka jefa su a yunwa da kishirwa. Allah ka ji kokensu, ka canja wannan gwamnati, ka kawo da gwamnatin da za ta ji kanmu, za ta yi mana rahama, za ta tausaya mana, wacce take ƙaunar mu, ba wacce ƙuri'an mu kawai take so ba. Suna taya murna ga wanda bai ƙaunaci arewa ba, sai da lokacin zaɓe ya zo. Mukamai ya ba mutanensa Yarbawa, amma da zaɓe ya zo sai ya riƙa zaɓen kuma 'yan arewa. Su talla suka iya amfani kawai za a yi da su a farauci ƙuri'a, bayan na ƙara jefa yankin su a wahala. Muna Allah wadai da hakan. Don haka na riga na yi alƙawarin saka bidiyon su Sheikh Audu Bulama Bukarti, ban saka ba, amma zan saka yanzu saboda bayanai na sun yi tsayi, sun yi tsayi. Da haka zan takaita a yanzu in saka muku mu ji me suka faɗa. Tun da Bola Ahmed Tinubu yake, tun da gwamnatin APC ta kafu daga lokacin Buhari yanzu, ba a taɓa musu wata allura ko wata kusa da ta yi musu zafi hankalinsu ya tashi suka firgita ba irin magana da Atiku ya ce zai da tallafin man fetur. Me yasa suka tashi hankali? Walwalar talakan ce ba sa so? Farin cikin talakan ne ba sa so ya dawo? Na'am, da wannan ma. Bayan wannan kuma sun san hakan zai kawo ƙarshen mulkin su. Mafitar su ɗaya, a ce wasu bulama su dawo da wannan tallafi. Sai dai lokaci ya ƙure, talaka ya farka. Ba tallafi ba yanzu, ko Amerika za su ɗauko su kawo irin adalcin da ake Amerika su dasa a Najeriya, ko haɗaɗɗiyar daular Larabawa za su je su ɗauko shugabanci na adalci da ake wa talaka su dasa a Najeriya, ko Saudiya, Iran, duk wata ƙasa da aka san cewa suna yi dan talakawansu, sun yarda shugabannin su mutu dan talakansu, ko ma wace ƙasa ce zai zo ya mana irin mulkin ta a Najeriya, ba za mu zaɓe shi ba, saboda mun san za a yi ne dan mu ba da ƙuri'an mu. Waɗanda ake ba kuɗin so ake mu a ba mu abin da da wannan za a ci zaɓe, in an ci a ƙara dilmiya mu cikin wata wahalar. Da haka lokaci yayi, kan mage ya waye, talaka ya san abin da yake yi. Babu wani malami, babu wani ɗan fim, babu wani ɗan siyasa. Kawai gaskiya ɗayan nan ita ce talaka zai zaɓi wanda zai kuɓutar da shi daga bala'i. Bari mu saurari waɗannan maganganu na su Barista Audu Bulama Bukarti. Jazahumullahu khairan.
A kai tsaye a game da batun ita wannan manufa ta janye tallafin man fetur. Ni gaskiya tun lokacin ina Daily Trust, kwanaki 100 na farko na gwamnatin Tinubu, mun buga editorial wanda ni na amince a buga shi, cewar muka kira shi 100 Days of Renewed Suffering. Wato kasan shi Tinubu ya ce manufarsa ce renewed hope, wato za a sake samarwa da mutane menene I don't know ma how to fassara shi. Ban san me edita Jafar za a fassara renewed hope ba.
Kyautata zato za ka ce ko
Kyautata zato, yau za a sake kyautata mutane zato akan ci gaban Najeriya da rayuwarsu gaba ɗaya. So mun sai muka kira shi cewar wannan kwanaki 100 aka yi na sake azabtar da mutane, sake musu sabuwar azaba. Saboda me? Saboda dalilan tasirin waɗannan manufofi na cire tallafin man fetur da cire tallafin naira da ƙara kuɗin abin nan wutar lantarki da wasu abubuwa kuma yanzu da ma sun biyo bayan wannan kamar haraji da sauransu. To kaga tun kwana 100 kenan. To kuma ni na amince a buga wannan editorial. So saboda haka ni matsayata tun a wancan lokacin ba a ma je ko ina ba. Duk da wannan masanan da kuma baya ga wannan mun zo ma mun yi editorial, muka sa shi, na sa aka sa shi a front page, muka kira da lalle a dawo da tallafin man fetur, a soke wannan abu. Saboda me? Kuma duk a lokacin mu da baya duk masanan da suka fito suka ce a yi da duk su ma mun ba su dama mun buga abin nan ɗinsu. To saboda magana ta gaskiya, kamar yadda ka sani Bula, kai ma masanin tsarin harkar gudanarwa ne na gwamnati da policy da abubuwa. In za ka fito da sabon tsari ko na tattalin arziki ko na mulki, dole yana buƙatar a yi tunani, sai an yi bincike, sai an yi amfani da alƙalima na gaskiya ba na boge ba. Sannan kuma kamar yadda edita Jafar ya ce, sai kana da alƙaliman waye ya mutu, waye, mutane nawa ne. Mu Najeriya ko census babu, ba wanda zai iya gaya ma adadin 'yan Najeriya yanzu, ƙarya ne, saboda ba a yi census ba tun 2006 rabon da a sake yin census. So kaga sai dai hasashe kawai. Amma shi census kaga wuri ne da ake irga kowa, shine tsarin research na ɗaya da ake irga kowa, sai an irga shi. To saboda haka Babu wannan alƙalman. So da ka mutane da hasashe aka haɗu, saboda ana ta magana a media, kowa ya amince cewa abu ne mai kyau. To saboda ba a yi wannan ba, kuma sannan za ka yi policy, za ka fito da matakan da wani illa matakin da za ka ɗauka zai haifar, ta yaya za ka shawo kansa. So a nan ne gwamnatin Najeriya ta ci ƙasa. Saboda me? Saboda ba ta ɗauki matakan da ya kamata ba na kariya wanda za su kare al'umma, su kare tattalin arzikin ƙasar kansa. Idan sakamakon wannan mataki na cire tallafin mai da sauran tallafe-tallafe. To a nan ne gaskiya suka ci ƙasa. Saboda haka wajibi ne a koma a sake duba wannan tsari, magana ta gaskiya. Ko Tinubu ne yake kan mulki ko abu, an ba shi shawara daidai da Bankin Duniya da Reuters da Bloomberg, manya-manyan kafafen yaɗa labarai waɗanda suka san harkar tattalin arziki, suka ƙware wurin rahotanninsu, sun faɗa cewar ai Reuters suna ambatan abin a matsayin cewar kamar shine worst abin nan living cost living crisis aka suke kiransa, wanda Najeriya, wanda shine mummunan yanayi da aka shiga na tafi da na rayuwa yau da gobe, na tsadar rayuwa. To saboda haka lokacin da an baka misali a gurguje, lokacin da aka yi zafin ranar nan da aka yi a Turai da Birtaniya da sauransu na kwanan nan, akwai research da abin nan jami'a suka buga, ko East London University ne ko abin nan ne suka buga, adadin mutanen da aka yi hasashen cewa sun mutu a sakamakon wannan zafin na wannan kwanakin da aka yi. Amma a Najeriya, wallahi azimu, da an yi bincike na gaske a gaya ma mutanen da suka mutu sakamakon waɗannan tallafin da aka ciccire da sauransu a shekara 3 nan, wala ba wannan hankali zai ɗauka. So da mutane da yawa, in kana garin nan zaka ji, kana ƙasar nan zaka ji an gaya ma wane ya wane, in ka ga mutum ba za ka gane shi wallahi azimu. Saboda me? Saboda halin da aka shiga na takura da yunwa, mutane suna mutuwa saboda ba abinci. Kowa tunaninsa abinci, an daina tunanin wani abu na wani basira na wani abu. Kowa tunanin sai me zai samu ya kai gida, me zai samu ya tsira, shine ya za a yi rayuwa al'umma ta gina haka. So dole sai an koma an duba wannan. Atiku Abubakar da ya ce zai yi wannan, magana ta gaskiya ba magana ce ta neman headline ba, ko don sanin cewa wai mutane sun tsani tallafi ko wani abu saboda kai ka samu ƙuri'a. Akwai alhaki a kansa na ya fito ya yi bayani cewar ta yaya zai yi shi. Akwai abubuwa da ya faɗa a hirar da aka yi da shi, amma ba su kai gaci da za su gamsar ba. Amma daɗinta shine wannan lokaci na kamfen yana da yawa, ko wata kusan 4 nan gaba ko 5. Saboda haka dole da shi da jama'arsa da ma sauran 'yan takara da ma ɓangaren gwamnati su fito su yi bayani, kowa matsayinsa kamar yadda kace, kuma tallafi ɗaya ne daga cikin sauran abubuwa. Amma dai akan wannan tallafin dole ne Atiku ya fito ya yi bayani dalla-dalla. In ya cire, za a koma gidan jiya ne? A'a, me za ya za a yi da sauransu. Kuɗaɗen da za a yi, ta ya za a tabbatar cewar ba wasu ne za su dinga zare su ba? Tunda magana yanzu kaga da sauƙi, tunda yanzu an san ko nawa muke sha, mai nawa muke sha, saboda ga matata ta Dangote, ga sauran matatu, ga wasu ma da suke tasowa. Dole a fito da tsari da za a tabbatar cewar gashi batun da ake za a siyar da mai da naira, ta ya za a yi shi? Tunda gwamnatin ma ake fafutuka akan yau a ce an siyar, gobe babu, an mai da shi dala, an yi wa kullum ana rikici. Ya za ka kai ranar gwamnati a haka? Magana ta gaskiya. So dole a fito a yi dalla dalla. Ya kamata 'yan Najeriya su tsaya, batu ne fa na me za ka yi, me ba za ka yi ba, me kai, me ba ka yi ba. In ba haka ba ma a tashi ma zaɓen ba wanda ya ci, a ta takewa. Saboda me? Saboda har sai an samu wanda jama'a suka gamsu da shi, suka gamsu zai iya. Sannan kuma batun gwamnoni da edita Jafar ya magana, haka ne, su ake bawa. Kuma dole mun san yadda tsarin mulki ya ba su kariya, ba za ka iya zuwa kai wani abu ba. To jama'a dai su ne alhaki a kansu. Duk wani gwamna da ake ba za a zo ku ta karɓar kuɗi kawai sai dai a zo a cire wannan kwata, a sake wata, a cire wannan, ba wani abu na zahiri, a ma gada sama da baka buƙata. Ka gane, jama'a suna wahala, makarantu kullum ba rufi, ka gane, yara a cakuɗe. Dole sai an tsaya an yi magana, mutane sun tsaya sun kwato wa kansu haƙi. In ba haka wallahi ba inda za a je. Saboda kuɗin tallafin nan fa yanzu shi aka ɓoye, kuma za a fito a siyi ƙuri'un mutane ta ƙarfi da yaji, a bankara ku a sake koma. To ya za a yi rayuwa ta a haka?
Edita Naziru, mun gode sosai, ka yi bayanai masu kyau sosai. Bari in yana tsokacin a gurguje, Edita Jafar, ko da yake yau ittifaki ma za mu samu, don nima na yadda da wato analysis ɗinku, fashin bakin da kuka yi cewa wato cire tallafin nan ya jefa mutane cikin bala'i, bala'i na inna na.
Kuma wato kamar yadda Nasiru ya ce, wanda da ba za ka taɓa tsammanin zai roƙe ka wani abu ba, yanzu zai roƙi abin ma da bai taka kara ya karya ba. Kuma gaskiya ne, da yawa daga kuɗin nan gurin gwamnati, gurin gwamnoni ya tafi da kuma ita gwamnatin tarayya. To kuma a yanzu dai, Edita na Jafar, in ma a baya shi shugaba Tinubu yana tunanin ya cire tallafi kuma magana ta wuce, to fa yanzu Atiku ya zunguro masa sama da kara. Don da yawa da da ba za su zaɓa Atiku ba, za su zaɓe shi inda ta tabbata cewa shi zai cire tallafi, zai dawo da tallafi, shi kuma Tinubu ya dage cewa shi ba zai dawo da tallafi ba.
Gaskiya kam sai ya canja abin nan, tabbas kam.
Yawwa, to amma
Tun da yau ba a taɓa yin wani abu da ta mai hankali game wannan.
Yawwa, to amma yanzu muna maganan Atiku da Tinubu. Me yasa? Saboda shi Peter Obi ya zama la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i ne akan wannan maganar. Ban san ko kaga interview din shi ba da aka matsa mai zai dawo da tallafi, Edita Jafar, ina ga shehun ne masa interview din. Zai dawo da tallafi, zai dawo da tallafi, ya ki ansawa. Da aka matsa mai sai ya ce yes and no.
To fa. Eh.
To kaga ba zai iya zama yes and no ba. Dole sai Peter Obi shi ma ya ɗau matsaya idan Yawwa.
Sai ya ɗau ɗaya.
Idan ba zai dawo da tallafi ba, sai ya ce a'a, ba zai dawo da tallafi ba, tunda mun san matsayarsa a wancan zaɓen shine cewa zai cire tallafi. Idan yanzu ma zai cire, zai ci gaba ne in shi ya ci zaɓe, to sai ya faɗa. In kuma zai dawo da tallafi ya koma ɓangaren Atiku, sai ya faɗa. In kuma a'a, shi tsaka-tsaki zai ɗauka ya ce zai dawo da wani ba zai dawo da wani ba, amma ba zai iya cewa yes and no ba.
Haka.
Amma ban sani ba ko ku kun ji mecece manufarsa, zai dawo da ita ko zai ci gaba.
To ni dai ban ji ba gaskiya.
Yau ni na ji interview ɗin shi da aka matsa mai, aka matsa mai, wai sai ya ce yes and no. To amma kuma ka san irin interview ɗin nan ne da ake gutsurewa, ban san me ya ce a gaba ba tunda ban tsaya ban je na nemo full interview ɗin na kalla ba. To kenan abin da nake faɗa shine shugaba Tinubu da jam'iyyar APC su gane cewa Alhaji Atiku Abubakar ya zunguro musu sama da kara.
Sosai kuwa.
Kuma abin da zai fi musu sauƙi, zai fi musu wato ci gaba, shine su yi ƙoƙari su dawo da tallafin nan. Me yasa? Edita Jafar, kun yi magana akan microeconomics ɗin yadda ya cutar da mutane.
Sosai.
Abin da ƙasashen Afirka da dama ba su gane ba, wanda kuma Edita Jafar na ɗaya daga cikin statistics ɗin nan da ka yi citing na yawan mutanen da gwamnatin Ingila take tallafawa. Su abin da Turawa suka gane shine cewa tattalin arzikin ƙasar ka, girman shi da haɓakarsa yana tafiya ne da talauci ko kuma walwala mutanen ƙasar.
Hakika, sosai kuwa.
Saboda haka in ya zama mutane ba su da ko sisi, wa zai siya biskit? Kaga kamfanonin biskit za su mutu.
A
Idan ba a siyan biskit, kamfanin biskit ya mutu, kaga za a kori ma'aikata daga kamfanin, a rufe kamfanin. Wa zai siya takalmi? Wa zai siya atamfa? Wa zai siya man shafawa? Wa zai siya turare?
Me zai attracting foreign investment?
Yawwa, ba zai attracting foreign investment ba. Ai domestic investment din ma karewa zai yi, kuma duk kamfanin da ya rufe koran mutane zai yi. Duk kamfanin da aka rufe aka kori mutane, harajin gwamnati ne zai ragu.
Haka.
Kaga daga ƙarshe abin zai je ya shafi gwamnatin ne. So me ake economy fa, Edita Jafar, gaba ɗayan shi ba cycling kuɗin kawai ake. Ai duk mutanen nan da muke magana gwamnatin Ingila tana ba kuɗi, in aka ba su kuɗin za su je su sayi abinci, za su je su sayi kaza, su sayi kaza, sai a ɗau VAT 20% a abin da suka siya. Wanda yake da mota zai je zuba mai mota mai, za a ɗau kuɗin harajin mai a abin da ya siya. Zai biya landlord kuɗi, landlord za a ɗau kuɗi a cikin harajin, wato za a ɗau haraji a kuɗin da ake biyan shi na haya. Shi landlord zai je ya saye kaza, nan ma zai biya VAT. Kamfani wanda ya sayar masa abin shi kuma zai ɗau ma'aikata, ma'aikata aka biya su albashi, za su biya national insurance, za su biya tax. Kaga daga ƙarshe dai kuɗin gurin gwamnatin da yake komawa. Ita kuma sai ta sake ba wa mutane, sai a yi ta. To in ka talauta mutane, ka talauta ƙasar ne, dan kamfanoni za su rushe, tattalin arzikin zai rushe, kai kuma baka da haraji isasshe.
Kuma ga wata matsala, Bulama, in ka sake ka talauta mutane, crimes rate na crime
Dama ai komai lalacewa yake.
Bulama, ba ganin videos na yara, Bulama, suna zuwa su haƙe rodi a hanyar kwatar da aka yi muku don a rufe, a riƙa tafiya a kai.
Edita Jafar, Edita Jafar.
Pedestrian hanya ce ta wanda mai tafiya a ƙasa zai wuce.
Edita Jafar, kana maganan crime.
Amma wallahi Bulama, in har da tattalin arziki mai ƙarfi at micro level, Bulama Bacin za ka ga mutane ya za ka ɓata lokacin
Ai edita Jafar, kai maganan crime kake. Shi fa talauci har social cohesion ma ba a samu.
Ba a samu.
Ai ba ma wai ba ma sace sace ba, fitowa za ka yi da safe ka ji kawai ba ka san makocinka. Kawai wannan kabilar ta ji tana jin haushin waccan kabilar, waccan kabilar, saboda me? Kowa yana cikin matsi da bala'i.
Kowa yana matsi.
Haɗin kan ƙasa ma ba a samu saboda in wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya yi bayanin kusancin kafirci da talauci ba? Wato ai kusancin su wato kamar labule ne kawai ya raba su, saboda bala'in talauci har kafirci yana saka mutum.
To Allah muku rahama. Bayan sauraron waɗannan jawabai, kun riga kun ji a fili babu abin da yake tada hankalin maciya amana, babu abin da yake tada hankalin waɗanda aka ba su amanar ƙasa ba su sauke nauyi ba, waɗanda aka zaɓe su don su yi wa talaka aiki suka ƙyale talaka ba tsaro ba zaman lafiya, suka jefa ƙasa a mawuyancin hali. Babu abin da ya tada musu hankali irin wannan magana. To me za su yi su kawar da wannan maganar? Za a iya tara malamai 500, za a iya tara malamai 1000, za a iya tara 3000, za a iya tara 10,000 ko ma 100,000. Za a iya raba musu tiriliyan 100 don su je su kawar da hankalin mutane daga me? Daga wannan magana ta cire tallafin man fetur. Saboda gaba ɗaya hankalin talakawa da aka yi, sun fahimci cewa da wannan wato kamfen ɗin na dawo da tallafin man fetur za a kawo ƙarshen gwamnatin su. Sun fahimci cewa duk wani makirci da magudi ba zai yiwu ba a wannan karan, ƙuri'ar talaka ce kawai za ta yi aiki. To kuma gashi an fara warware kwance musu zani. To ya za a su ɗaura kansu zani ta hanyar wato amfani da wasu? Su ba za su iya ɗauko zanin su ɗaura ba ta hanyar cewa mun dawo da tallafin ko mu ma za mu dawo da shi. To sun san ba za a yarda da su ba, an san ƙarya suke, sun san an san ƙarya suke. Bari su ɗauko wasu malamai makwaɗaita su zo su fara yaɗa abin da zai ɗauki hankali. Ba su ga abin da zai ɗauki hankalin mutane ba sama da taya Abdulaziz Yari murna. Da haka na ce muku, duk malamin da kuka ji ya fito yana ce yana taya Abdulaziz Yari murna, wallahi tallahi makwaɗaici ne. Wallahi ko ubana ne makwaɗaici ne. Wallahi tallahi makwaɗaici ne. Duk malamin da ka ji ya fito yana taya shi murna, to ai ba a ba wani makami aka bashi na shugabancin ƙasa, tsaro ko wani abu, a ba ma fa shugaban ƙasa ne ya naɗin ba, a APC ce. Ai naɗa shugaban me ake cewa director menene janar ko director janar na yaƙin neman zaɓe aikin jam'iyya ne. To jam'iyyar APC ta ba Abdulaziz Yari kwangilar farauto ƙuri'u na 'yan Najeriya, shine kwamanda na yaƙin neman zaɓe. Sai wani malami ya zo ya baje malin malin ya ce yana taya shi murna wai an ba ɗan arewa mukami. Ku duba yaudara da renin wayo. Tun a nan nace wallahi an rena hankalin ɗan arewa. Wallahi ba a ɗauki ɗan arewa a mai hankali ba. Duk wanda zai maka wannan bai ɗauke ka a mai hankali ba. Kawai a matsayinka na mai hankali da iliminka da tunaninka, sai jam'iyyar APC ta ɗauki mukami ta ba wani a jam'iyyar da kake so ta tafi, baka ƙaunarta, so kake ta tafi, sai zo ce ya kamata kai murna an ba wani mukami naka ne. Ai ko ubana ka ba wannan mukamin ba zan taya shi murna ba. Ko ubana ka ba wannan mukamin ba zan taya shi murna ba, sai dai in taya shi bakin ciki saboda ya shiga cikin tawaga ta zalunci. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata ga azzalimai, wuta za ta shafe ku. To malaman da suke irin waɗannan maganganun suna karkata ne zuwa ga azzalimai, kuma alƙawarin Allah ne sai wuta ta shafe su idan ba su tuba ba. Shi yasa nake musu nasiha su ji tsoron Allah. Wannan kwangilar ta ɗauki hankalin 'yan arewa daga raja'a akan cewa an ce za a dawo da tallafin man fetur, yaudara ce, yaudara ce. Har ma ka fito wai kana cewa wai talaka su gyara halinsu, wai yanzu ba canjin gwamnati ake nema ba, wai sauyin talaka su gyara hali ake nema. Ai haka ne, ni na yarda da wannan, haka ne, canjin hali ake nema. Sai dai kai ma ɗaya ne daga irin talakawan da ya kamata su canja hali, domin talakawa ire-irenka waɗanda ba sa duba maslahar talaka ƙasarsu, ba sa duba matsalar tsaron yankinsu, ba sa duba duk bala'in da aka jefa ƙasarsu, abin da za a ba su shi suka damu, saboda an ba su wani za su fito su kare wata matsiya ce gwamnati, su kare wani azzalumin ɗan siyasa. To irin waɗannan ire-irenka ko kuka jefa Najeriya a bala'i, ku da talakawan da ya kamata ku gyara hali, da ire-iren ku da masu karɓar taliya. Duk talakan da aka ba taliya ya karɓa ya kamata ya gyara halinsa. Duk talakan da za a ba shi kuɗi miliyan 1 ko miliyan 2 ko miliyan 3 ko ma sama da haka ko ƙasa da haka, ya san wannan gwamnatin ba adalci za ta yi talaka bai zo tallata ta, to ɗaya ne daga cikin ɗaiɗaikun talakawan da su ya kamata su gyara hali. Sai sun gyara za a samu gyara, domin idan kwaɗayi bai fita ba, ai ba za mu iya kawo sauyi ba, saboda za a yi ta maimai ne a azabtar da mu shekara 4, shekara 8, daga zaɓe ya zo an ba mu taliya, an ba malaman mu kuɗi, shikenan sai su fito su ce suna yi. In zaɓen ya wuce, wahala ta zo kuma a zo da su za a sha wahalar, mu sha tare gaba ɗaya. Sannan sai su da kuma suna zagin gwamnati, su ce suna so mu bara musu baya. Da haka ni dan duk zagin da za a yi musu ban damu ba.
Ko lokacin da aka zagi Sani Yahaya Jingir, na ce ban goyi baya ba, amma na ji daɗi a raina. Da saboda haka duk wanda yake ganin magana ta ta masa zafi, abin da nake buƙata ya min, dan Allah ya sa a ɗauki raina. Duk wanda yake ganin magana ta ta yi zafi, bata masa daidai ba, ba ɗauri ba, raina kawai nake so ya sa a ɗauka. Idan ɗauri ne kuma ya kai ni ƙasa ta bakwai, ƙarƙashin ƙasa ta bakwai ya ɗaure ni, saboda na faɗi cewa a yi adalci, kar a zaɓa zalunci. Kuma za mu yi ta faɗa ba daga nan ba, daga yau ba, har zuwa bayan zaɓe za mu yi ta gaya mutane gaskiya. Duk wanda yake son gaskiya ya je ya bi ta. Duk wanda yake son gaskiya ya je ya bi ta. Wanda kuma ya ga munafici zai ga hanya nan, an yi munafukai da yawa sun karɓi abin duniya sun ƙare a wulakance. Allah ya cire musu daraja, ya cire musu mutunci. Sun karɓi abin duniya ya zame musu sababin bala'i, ya sallada azzaluman 'ya'ya ko mata akan su, sun daba musu wuka sun kashe, sun yi mutuwar kare, mutuwar jaki. To haka zaka tara abin duniyan ka tafi ka bar shi a banza, ka je gaban Allah kana karɓar gashi. Talakawan da aka jefa a bala'i kan hisabi da su a jinanansu da zaman lafiyarsu da abincinsu, saboda ka sa hannu ka ba da gudunmawa a kawo gwamnatin da ta zama sanadiyar faɗa su cikin bala'i. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin azzalumai. Kuma addu'a, talakawa a dage da addu'a. Wajibi ne ga ɗan Najeriya riƙa qiyamul laili. Lokacin bacci ba wannan watannin ba ne. Yanda muke fita a goman ƙarshe a watan Ramadana, to yanzu za a yi zaɓe kafin watan Ramadana. Ba mu da lokacin wannan. Abin da ya rage, duk wanda yake son ya kawo sauyi a Najeriya ya tashi riƙa qiyamul laili. Ƙarshen daren nan a riƙa fitowa, ko da shafa'i da wuturi ne kadai ka yi, ka roki Allah ya kawar da gwamnatin zalunci, ka roki Allah ya kawo gwamnati mai adalci, ka roki Allah ya kawo sauyi. Ka sa matanka da 'ya'yanka su riƙa yi lokaci, ko da ba za su iya yi kullum ba, lokaci bayan lokaci. Kai wa abokanka wasiya da haka. Da haka duk wanda yake saurara ta daga yanzu, dan Allah dan Annabi, in yi sujada ya roki Allah ya kawar da gwamnatin zalunci, kama da gwamnatin adalci. Ya ci gaba da addu'a, sannan a riƙa qiyamul laili yana gaya wa Allah. In za ka yi addu'a, ka yi kamar ka yi kuka, ka yi istighfari, ka gaya wa Allah, Allah ka kawar da gwamnatin zalunci. Idan sun shirya magudi, Allah ka sa ya zama sanadiyar faduwar su. Duk wata dabara da za su yi, Allah ka sa ta zama ita ce silar faduwar su. Ya Allah ka ceci talaka, ya Allah ka ceci talaka, ya Allah ka ceci talaka. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.